Kawai mun bar wa Allah zaɓi, duk abin da ya shine daidai. Sai dai wanda Allah ya ɗauka ya bawa, za mu ce masa Allah Ubangiji ya taya shi riƙo, Allah Ubangiji abin da yake yi mai kyau Allah ya sa ya ci gaba, wanda baya mai kyau Allah Ubangiji ya sauƙe mana. Na gaya ma ni ɗalibi ne daga Sudan. Abin da nake so mutane su gane, siyasa yanzu duk mutumin da zai taimake ka shine za ka goya masa baya. To na zo ne in ƙara wayar da 'yan Kano da kuma godiya da haɗin kai da suka bayar. Mun zo mun tarar da Kano ba an gaba ɗaya yanzu ba a harkar daba, ba a hayaniya a siyasa, ba a komai wanda zai tashi hankalin Kano. Aka zo aka yi kotu na farko, aka ringa za a yi tashin hankali, za a yi ƙone-ƙone. Sai ga cikin ikon Allah da addu'a Allah, 'yan Kano yanzu sun gane cewa siyasa ta dabanci, siyasa ta rigingimu, siyasa ta rigima da ɗan uwanka ba ita bace a Kano. Mu yanzu mun waye, ba wani ɗan siyasa da zai zo ya haɗa mu rigima da 'yan uwanmu, ba wani ɗan siyasa da zai zo ya haɗa mu rigima da maƙotanmu. In Allah Ubangiji abin da ya zaɓa mana kawai mu yanzu shine fi mana alkhairi. An zo an yi abin kotu na farko, ba wani abu da aka yi a jihar Kano, addu'ar mu ta ci. Ga na biyu an zo an yi shi, ba wani tashin hankali da aka yi a Kano. Malamai suna ta addu'a Allah ya zaunar da mu lafiya, kuma Allah Ubangiji ya zaunar da mu lafiya. Dan haka mu yanzu kanmu ya haɗe, kullum addu'a muke, abin da za mu ci ma yanzu muke nema, ba wanda zai zo ya haɗa mu rigima da ƴan uwanmu a siyasa yanzu.
To ai wasu dama wai suna ganin abin da za a cinye shine ɗaukewa mutane hankali, ba a damu da abin da yake faruwa a siyasar ba.
A'a, ka gane mu yanzu Kano mun yi wayewar da yanzu ba wani ɗan siyasa zai zo ya yi mana kawai me wane zai taimake ka yanzu. Ina ba wa jama'a shawara cewa ka gane cewa waye zai taimake ka, waye zai taimaki al'ummar Kano da al'ummar Najeriya baki ɗaya. Ka gane? Shine yanzu siyasa. Kawai duk abin da ka je ka zaɓa ka sani cewa Allah zai tambaye ka abin da ka zaɓa. Don haka kawai kar ma ka sake wai ka zo ka zaɓi wanda zai zo ya ɓata maka lokaci. Kawai ka yi abin, in sana'a kake kai siyasa, kai sana'arka. In siyasa kake yi ka je kai siyasa ka, ba gaba yanzu a siyasa. Mun gane mu yanzu wani kuɗi, wani rigimar siyasa ta daina haɗa mu da kowa mu yanzu. Kaga kamar ni ɗalibi ne daga Najeriya na dawo, daga Sudan na dawo Najeriya. Na zo na tarar da Kano ta gyaru, an daina daba, an daina komai. Kuma gashi aka zo aka yi zaɓe wannan, kai akwai abokina da ya mun waya ya ce zai zo Kano wannan zuwan da ake, ya ce ba zai zo ba saboda ai za a yanke hukunci gobe, ana tunanin Kano za a yi rigima. Na ce ba abin da zai faru, kuma gashi sai alhamdulillah addu'a mu ta karɓu. Dan haka mu yanzu kada wani ɗan siyasa ya zo, kada ɗan siyasa ya haɗa ka rigima da abokinka ko da ɗan uwanka ko da maƙocinka. Siyasa ba gaba ba mu yanzu. Duk wanda Allah ya ɗauka ya ba a cikin waɗannan mutane guda biyu, dama abin da muke cewa Allah ya zaɓa mana abin da ya fi alkhairi, to shine abin da ya fi mana alkhairi. Mu yanzu abin da muka ɗauka kenan.
Da yawa suna ganin yadda salon siyasar ya canza shi yasa al'umma suka dawo daga rakiyar ta suka nemi suka koma yin abin da ya shafe su kawai. Me za ka ce?
To ai dama ka san dama ai Allah ya faɗa, mu muke ba ku ɗan siyasa ko muke ba ku shugabanni daidai da abin da kuke yi. Ka gane? To mu yanzu shawarar da nake bayarwa shine kada wani ɗan siyasa ya zo ya haɗa ka rigima da mutane. Wane ne zai taimake ka? Na gaya ma ni ɗalibi ne na Sudan da na dawo. Tun ina Sudan na ci alfarmar wani, kuma na dawo Najeriya nake cin alfarmarsa, kuma yanzu haka ma da alfarmarsa na zo wajen nan. Ina da mai gida, amma ni na fara masa ƙorafin cewa ya fito siyasa, ya ce ba ɗan siyasa ba ne shi. Shi ba ɗan siyasa ba ne, ba ɗan siyasa ba ne ba shi, don haka shi ɓangaren sa daban, ɓangaren siyasa daban.
To amma har yanzu akwai sauran tsalle, duba da akwai wani wato ɗaukar ƙara da za a iya yi a nan gaba. Wani kira za ka yi ga al'ummar jihar Kano a nan?
To kamar yadda na faɗa a baya cewa wannan hukunci da za a yanke, duk abin da ka ga ya faru haka Allah ya ƙaddara shi. Ka ɗauka cewa dama ka yi zaɓe kuma ka yi addu'a, ka ce Ubangiji Allah ya zaɓa maka abin da ya fi alkhairi. To mu duk abin da ya faru kawai mun bar wa Allah zaɓi, duk abin da ya shine daidai. Sai dai wanda Allah ya ɗauka ya bawa, za mu ce masa Allah Ubangiji ya taya shi riƙo, Allah Ubangiji abin da yake yi mai kyau Allah ya sa ya ci gaba, wanda baya mai kyau Allah Ubangiji ya sauƙe mana. Na gaya ma ni ɗalibi ne daga Sudan. Abin da nake so mutane su gane, siyasa yanzu duk mutumin da zai taimake ka shine za ka goya masa baya. Ka bi tsari yadda addini yake na cewa ga wanda ya kamata ka zaɓa. Na dawo daga Najeriya, na dawo daga Sudan, akwai wani crisis da ya sa muka dawo nan Najeriya. Tun ina Sudan, a cikin ɗaliban Sudan babu wanda waɗannan mutanen suka kama suka riƙe shi irina, ni suka riƙe. Amma ɗaya daga cikin babban su ya ce min, kai ɗan wace ƙasa ne? Nace masa ni ɗan Najeriya. Ka san Ahmad Musa? Nace masa eh, na san Ahmad Musa. Kaga na ci alfarmar wa? Na ci alfarmar Ahmad Musa. Kuma na dawo Najeriya sanadin haka ya leme ni, ya min tagomashi, na gode masa. Dan ka ni yanzu kaga Ga mai taimakon jama'a yau a ce Ahmad Musa ya fito takarar siyasa, duk yadda za a yi da ƙashina da kuɗina da dukiyata da jikina da ƴan uwana sai mun fito mun kare shi, saboda mai taimakon jama'a ne, mai taimakon al'umma ne, mai tausayin jama'a. Don haka ba wanda zai zo mu yanzu, duk wanda ya taimake mu shine muke yake gaban mu.
Wani sako kake da shi a ƙarshe?
To a ƙarshe dai muna gode wa Allah, kuma muna ƙara gaya wa jama'ar Kano cewa kada su bari wani ɗan siyasa ya rufe musu ido, wani kuɗi, wani magana, wannan ɗan siyasa ya tura kanan ya ce ka yi kaza, babu shi yanzu. Muna kuma godiya da Allah, Allah ya ƙara zaunar da ƙasar mu lafiya, ya zaunar da Kano lafiya. Allah Ubangiji a cikin Gawuna da Abba, duk wanda Allah ya zaɓa mana, Ubangiji Allah ya taya shi riƙo.